Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Ilimi Cikar Kamala. Wannan shiri, kamar yadda muka faɗa tun a shiri na farko, zai dinga sharhi ne akan ɓangaren ilimi bisa gwargwadon fahimta. Kamar yadda masu kallon mu za mu tuna, a shiri da ya gabata mun yi tsokaci ko mun fara tattaunawa akan abin da ya shafi yajin aiki na malaman jami'o'i. Wanda kamar yadda muka faɗa, a wannan lokaci yajin aikin ba shi ne karo na farko ba. Mun faɗa, idan masu kallo za su tuna, cewa su gwamnati da ƙungiyar malaman jami'o'i sun yi wannan yajin aiki aƙalla sau 16. Wannan da ake ciki shi ne kusan na 16. Sai dai mun faɗi wasu ƙalubale da wasu harsashe da muke ganin da kuma sauran al'umma da suke sharhi akan wannan batu cewa shi ne ya haddasa wannan yajin aiki wanda ya kusa wata 6. A taƙaice, wannan yajin aiki, kamar yadda muka faɗa, a wannan makon za mu kalli su jami'o'in da kuma, in Allah ya ba mu iko, su ɗalibai da kuma sassan su ƙungiyoyin ma'aikatan jami'a ɗin. Don kamar yadda muka faɗa, ba iya malamai ba ne na jami'a suke yajin aiki. To kafin mu yi sharhi ko mu faɗi wani abu game da su jami'o'in, ina ga yana da kyau mu ɗan yi tsokaci kan abin da ya faru a musamman makon da ya gabata. Domin kuwa al'umma ta ƙasa baki ɗaya an sa rai cewa akwai yiwuwar a janye wannan yajin aiki da ita ƙungiyar malaman jami'a take yi. Domin kuwa bisa ga wasu rahotanni da wasu jaridu na ƙasar nan musamman sun yi azarɓaɓin cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ma janye yajin aiki. Wanda sai daga baya al'umma suka ga cewa ba janye wannan yajin aiki aka yi ba. Wannan ba mu yi mamaki ba da kuma duk sauran al'umma da suke sharhi game da ɓangaren jami'o'i da kuma shi wannan yajin aiki. Domin kuwa a cikin wannan mako ɗin, idan za mu tuna da masu bibiyar jaridu za su ga an samu ƙaramin ministan ƙwadago, wato Festus Keyamo SAN, babban lauya, ya yi wasu kalamai wanda kusan ya alamta cewa su wannan yajin aiki kusan ba a yi niyyar kawo ƙarshensa ba. Domin kuwa kalamansa ya faɗa cewa wannan yajin aiki ba nasu ba ne, sun gaje shi ne daga ita gwamnatin da suka gada, ma'ana gwamnatin jam'iyyar PDP. Har ya lissafa iya adadin kwanaki da aka yi cewa an yi kwanaki 900 ana yajin aiki tun daga shekarar 1999 zuwa shekara 2015. Wannan shi ne abin da shi ƙaramin ministan ƙwadago ya faɗa. To wannan, kamar yadda muka ce, mafi yawancin masu sharhi sun kalli cewa ba a buƙatar wannan ƙorafi a wannan lokaci, domin kuwa kamar ƙorafi ne wanda matuƙar kana ƙoƙarin kawo mafita ko kana so a kawo ƙarshen wani al'amari, to ana ajiye maganan ƙorafi ne kamar yadda yake. Bayan wannan, an ga ministan ilimi a cikin makon nan dai da ya ƙare yana cewa ita gwamnatin tarayya ta kashe kuɗi a fannin ilimi kusan naira tiriliyan 6, wanda Abin a yaba ƙwarai ne game da jin wannan kalamai. Sai dai idan mun kalla, sai mu ga shi ɓangaren jami'a da ƙorafin da suke yi, har yanzu gwamnati bata fito da wata cikakkiyar figure da za a ce ga abin da ta kashe ɓangaren jami'a ba, musamman su ɓangaren malaman jami'a, wanda su ne suka fi ƙorafi a game da harkar ilimi a jami'a. To, a taƙaice, waɗannan kalamai na shi minista, har ma da wanda ya biyo bayan wannan kalamai na ranar 19 ga wata, wanda wasu daga cikin ma'aikatan jami'a suka janye yajin aiki, ma'ana su SSANU da NASU. Su SSANU su ne manyan ma'aikatan jami'a, senior staff, su kuma NASU su ne non-academic staff, ma'ana ma'aikatan da ba koyarwa suke ba. Duk da haka, ana iya cewa akwai sauran rina a kaba, domin kuwa su waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, bisa ma ga rahoto, ba janye yajin aiki ba suka yi ba. An dai musu alƙawarin wasu kuɗaɗe, za a ba su naira biliyan 50, wanda su gwamnatin ta yi alƙawari, ta kuma nemi cewa su koma su je su tattauna da mambobinsu a jihohi ko a yankuna, ma'ana zone. Idan suka amince, to ranar 24 ga wata sai su janye wannan yajin aiki, wanda kusan shi ne abin da yanzu gwamnati da 'yan Najeriya suke jira. To, mu kalli su waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, su SSANU da NASU. Waɗannan ƙungiyoyi suna da matuƙar muhimmanci a jami'a, domin kuwa mafi yawancin manyan ma'aikatan jami'a suna cikin waccan ƙungiya ta SSANU. Ka samu ma'aikaci mafi yawanci da ya shekara 30, 25, 20 zuwa 25, wataƙila yana cikin wannan ƙungiya ta SSANU, senior staff. Ita kuma NASU, mafi yawanci ma'aikatan da ke sakatarori na offices, ma'ana misali sakataren HOD, sakataren dean, sakataren da ire-irensu, da kuma ma masu share-share da wasu abubuwa da ya kama da haka, duk su ma su ne suke cikin wannan ƙungiya ta NASU, ta non academic staff. Mu tuna kuma cewa akwai wata ƙungiyar, ita ce NAAT, wanda take ɗauke da technologist, ma'ana wanda suke su ma wani ɓangare ne na ma'aikatan jami'a, kuma sun fi kusa da a kira su malamai, domin kuwa ɓangarori ne da dama. Ga misali, a cikin irin waɗannan ma'aikata na NAAT akwai wanda suka karanta computer science, wanda suka karanta physics, wanda suka karanta biochemistry da ire-irensu, wanda kamar yadda muka sani, idan za a yi wasu laboratory abubuwa, abubuwan da suka danganci bincike ko practicals, da waɗannan ma'aikata ake yi. Su ma waɗannan wasu ɓangare ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan zamani da duniya take tafiya da ci gaba. Waɗannan da su da ASUU kusan a ce ba su janye yajin aiki ba, sai dai waƴancan guda biyu waɗanda suka janye. Sannan wani abu wanda al'umma sun ji wanda shi minista ya faɗa shi ne ƙungiyoyin jami'a ko ƙungiyoyi da suke yajin aiki fannin ilimi kusan guda shida ne. Gaskiya ne, ya faɗa akwai ASUU, akwai ASUP, ma'ana ma'aikatan ko malaman kwalejojin fasaha, that is polytechnic, da kuma COEASU, ma'aikata ko malaman kwalejojin ilimi da ake da su a ƙasar nan. Waɗannan sun janye yajin aikinsu tun lokuta baya. Ma'ana ina kawo wannan don shi minista yana faɗan wani hoɓɓasa da ya yi da kuma wata gagarumin aiki da ya yi wajen kawo daidaito a fannin ilimi. To, shi ma wannan Wani ɓangare ne da ke zaman kansa wanda ba za mu tattauna shi a wannan shiri ba.